Gawuna ya bayyana cewar al'umma sun san irin jawabi da bayanin da ya yi tun a farko, ma'ana dai tun lokacin da aka ayyana zaɓen jihar Kano, lokacin da aka gudanar da zaɓe. Wanda kuma ya ƙara da cewar bayan wannan jawabi ne daga baya jam'iyyarsu ta APC ta fito ta shige gaba, inda aka tafi kotu kan batun ayyana sakamakon zaɓe tun a wancan lokaci. Wanda kuma yanzu aka yi wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi.
Idan ka bibiyi abin da ya faru a magana kotu, kowa ya san Nasiru Gawuna ya san abin da ya faru a baya da kuma jawabin da na yi, kuma wanda ku ne BBC muka hira da ku, inda jam'iyyar mu ta shige gaba ta tafi kotu. Muka je kotu kuma har aka yi wayannan hukunce-hukunce.
Kaɗan kenan daga jawaban da Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya bayyana a wannan rana ta Juma'a 12 ga watan 1 na shekarar 2024 da yammacin wannan rana kenan. Wannan yana zuwa bayan ayyana gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kotun ƙoli ta yi a matsayin zababben gwamnan jihar Kano kuma halastacce. Inda Gawuna a yammacin wannan rana a hirarsa da kafa BBC ya ƙara da bayyana cewar yana mai yi masa fatan alkhairi, wanda daman tun ba yanzu yake yi masa fatan alkhairi ba, ya jima yana yi masa fatan alkhairi, kuma yanzu ma yana yi masa haka, tare da roƙon Allah ya sa ya zama shugaba na gari.
Dukkanin shugabanni abin da ya kamata dama kenan, idan aka bi abu wanda yake na shari'a, aka zo aka ce an kai ƙarshe, aka yi ko kuma aka yi tun ma kafin a je kotu, aina mai fatan alkhairi. Kuma yanzu ma abin da muke addu'a, Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa, saboda yanzu an tabbatar masa da cewa shine gwamnan jihar Kano. Saboda haka me nake so, duk wanda yake yana da kishin al'ummar jihar Kano, in ya zo yana nema a cikin duk wani wanda zai nemi irin wannan al'amari, abin da ya kamata ya yi shine ya yi addu'ar cewa kowane ne ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa. Saboda haka abin da muke shine muna addu'a ga shugabanni baki ɗaya. Saƙona ga al'ummar jihar Kano shine mu zauna lafiya kuma mu zama mutane masu ɗa'a akan al'amari wanda ya shafi tarbiyya ta 'ya'yanmu, wanda shine abin da yake akasari abin da yake damun al'umma. Kuma muna kira a ci gaba da addu'o'i. Shi Allah baya kuskure, kuma Allah shine masanin komai. A ci gaba da addu'a cewa Allah ya zaunar da jihar mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, kuma ya kawo mana inganci na rayuwa da arziki mai ɗorewa.
Dr. Nasir Yusuf Gawuna kenan, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata, wanda kuma bayan ayyana zaɓe ne suka shiga kotu tare da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda aka shafe tsawon lokaci ana fafatawa. Bayan kwashe watanni, yanzu haka kotun ƙoli ta tabbatar da gwamnan jihar Kano a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. Baya ga nasarorin da Gawuna ya samu tun a baya a kotun tribunal da kuma kotun appeal, inda yanzu haka kuma kotun ƙoli ta tabbatarwa da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan dai su ne jawabansa na farko wanda ya gudanar da su a wannan rana. Wanda idan za ku iya tunawa, tun a bayan sanar da sakamakon zaɓe ne a zaɓen da ya gabata na shekarar 2023, ɗan takarar jam'iyyar APC Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya nuna amincewarsa tare da nuna tawakkali da kuma nuna haƙuri bayan ayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓe da mafi rinjayen ƙuri'u. Sai dai bayan wannan ne kuma jam'iyyar APC ta shirya tare da fallawa zuwa kotu domin ƙalubalantar nasarar da ɓangaren jam'iyyar NNPP ta yi tun a wancan lokaci. Sai dai koya kuka fahimci wannan kalamai na Dr. Nasir Yusuf Gawuna? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.